Idan dai ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya daidai inda bayan Shatima ya shirya ya ce, to ni na yi shiri zan tafi. Amna ta ce, don ka ƙosa ka tafi gurin wadda kake so shi yasa, amma ai ba da safe kake tafiya ba. Ya ce, to ina da uzuri a can. Ta ce, ni dai na kusan gajiya. Shatima ya ce, to idan kin gaji ɗin sai ki faɗa min, na daina damun kaina akan kowace yarinya a gidan nan, duk wadda ba za ta zauna da ni ba. Ga hanya nan. Shatima ya sauka Abuja cike da damuwa, bai samu Nafisa a gida ba. Ya dube ta da sauri, wace ce kuma Zinatu, menene alakar ku da har za ki je gurinta ki kwashe sama da awa 2 ba tare da izini na ba, kuma ki bar min gida a buɗe? Nafisa ta ce, ai gani ne dan na je gurin Zinatu ai kara na maka. Ko da yake na faɗa mata cewa mu huɗu ne, duk da ta ce ka mata alƙawarin sakin ɗaya daga cikinmu don ka maye gurbi da ita. Sai dai ina neman alfarma a sake ni don ba na son a jona ni da cutar zamani. Kan Shatima ya kulle san bai ce, zan bi son ki faɗa min gaskiya fiye da wannan boron kunyar, abin da kawai nake son sani inda kika je. Ta ce, baba. Shatima ya ɗaga hannu zai tsinke Nafisa da mari. Sai murya Hajiya Kaka ta zo masa. Wannan ba ɗabi'ar gidanmu ba ce, abin kunya dukan mace. Ya ƙanƙame hannun shi tam, jikin shi haɓari yake yi. Ya sa kai zai fita yana jin tana faɗin, daka da ke na Allah, daka da ke aurenka. Shatima ya faɗa mota a fusace, fisge ta tamkar zai tashi sama, amma sai motar ta mutu kafin ya kai bakin gate. Ya san cewa batir ɗin da ya yi sanyi tun da ba da ita ya je Kaduna ba, kuma gashi yanayin sanyi ake ciki. Ya fito ya bar motar nan ya fita ba tare da ya san ina za shi ba. Ya yi tafiya mai nisa kafin ya zauna bakin wani masallaci. Mutane suna ta alwala, shi ma ya sannan ya bi sahun sallar. Yana zaune bayan an idar, tunani yake wai su mata har abada suna da lissafi kuwa? Ko dai sun haɗa baki ne don su tozarta shi su uku? Shi yasa yake son Aliya, yana kuma girmama lamarinta. Ita ce har zuwa yau daga aurensu ba za ya nuna wani abu da ta masa wanda zai ɓata masa rai ba. Abin da zai fi kawai gara ya haɗa su su ukun ya sake su, idan ya so ya zamansa da Aliya. Wace ce Zinatu? Wai kuma ma karuwarsa? Nafisa tana hauka ne take danganta shi da wannan laifin? Yana da mata har huɗu? Mai zai burge shi da wata matar waje? To ko Salma ita ma ta ji wannan zancen ne? Haka ya ta tufka da warwara har aka kira la'asar ya yi. Ya jima yana addu'o'insa sannan ya ji zuciyarsa ta ɗan yi sanyi. Lalle lamarin mata dai sai addu'a. Amma dai ya daina saka kanshi cikin damuwa. Duk wadda ta gaji to za ta tafi gidansu. Abin da ya faru, Nafisa tun da ta ji labarin Zinatu shi kenan ta shiga bin diddiki har sai da ta gano gidansu Zinatu, wanda yake a cikin layin. Zinatu da yayarta duk suna zaman kansu ne. Nafisa ta kama hanya ta nufi gidan da suke, wai za ta yi wa Zinatu kashedi, duk kuwa da shawarar maman Nana na cewa kar ta je. Ta samu Zinatu tana cin taliyar Indomi. Nafisa tana ganin ta ta gane cewa ita ce Zinatu, saboda surarta da ake bata labari. Nafisa ta ce, ke ce Zinatu ko? Zinatu ta ce, ni ce, ke ce maman Ashraf? Nafisa ta zaro ido. Zinatu ta ce, kina mamakin yadda aka yi na san ki ne? Ta nuna mata kujera, zauna mai magana, kin san an ce shirin zaune ya fi na tsaye. Nafisa ta ce, ban zo zama ba, zuwa ne in ja miki kunne ki fita hanyar mijina. Zinatu ta ce, to fa, ki ce da babbar magana kika zo, to amma kin makara tun da har kika bari na suma sansa. Sannan shi ne ya fi dacewa da ki ja masa kunne, don shi ne ya ganni ya taya. Ta miƙe tsaye tana juyi gaban Nafisar, kallon ni sosai, bani da makusa. Ki bari in auri kyakkyawan mijinki, ina son sa da yawa. Nafisa ta ce, ki aure shi ta ina? Ai mu huɗu ne a gurinsa. Kin ga kenan baki da sauran gurin shiga tunda mu ɗin musulmai ne. Zinatu ta ɓoye mamakinta, wai su huɗu ne. Ko dai ta ce haka ne, ko dai ta ce haka ne don ta sa ta rabu da shi. Ta dubi Nafisa, ya yi min alƙawalin sakin ɗaya don na maye gurbinta. Zai fi kyau ki rage kishi, don kishi da ni babu daɗi. Duk gidan da na shiga ni ce mandiya. Kin san mandiya? Bata jira amsa ba ta ce, ina nufin isasshiya. Nafisa ta ce, insha Allahu ba za ki shigo cikinmu ba. Ki je can ki nemi watsatsu irinki.
Zinatu ta yi dariya ta ce, idan kin je ki tambayi mijinki sau nawa muka watse da shi. Sannan ki fita, ina da 'yan daba, waya kawai zan musu sai sun yaga minki. Nafisa ta ce, insha Allahu mijina ya fi ƙarfinki. Ta fice da sauri ganin Zinatu tana danna waya, tana jiyo dariyar Zinatu tana faɗin ƙaramar ƙwaruwa. Shine tana zuwa ta samu Shattiman ya zo bayan sun yi wannan sa'insar ya fita. Ta ce aiko ta rantse ba zan ji wannan baƙin cikin ni ɗaya ba. Dole sai na faɗa ma sauran matan shi kowacce ta ɗanɗana. Ta soma laluban layin Aliya tana faɗin ƙila ma dan ita ne ya dawo da safen nan har ni zai wa alaye wai bai santa. Aliya ta ɗaga cikin sauri da mamakin kiran Nafisa gare ta domin ba ta kiran waya. Ba ta zaton Nafisar tana da lambar ta ba ma. Suka gaisa a taƙaice. Nafisa ta ce, maman Abulkairi, dama kiran ki ne in faɗa miki cewa baban Ashraf yana neman wata yarinya a nan Abuja. Kuma na rasa ko neman me yake mata tunda mu huɗu ne gare shi. Kuma da na taka na je gidan su yarinya har tana min ikirarin suna lalata da shi. Yanzu ma zai saki wata cikinmu ya aure ta. Duk zantukan da Nafisa ke yi banda inna lillahi babu abin da Aliya ke faɗi. Duk ta rikice, kafafunta sun haurawa. Nafisa dai ta kashe wayarta tana faɗin ai gara kowa ta ji abin da na ji. Ta kira layin Amna. Ita ce ma sai a kira na uku sannan ta ɗaga. Nafisa ta ce, maman Jafar, ni ce maman Ashraf. Amna ta ce oke, a ɗayan waya na ne nike da layin ki, ya kuke? Nafisa ta ce to lafiya amma ba lau ba, mijinmu dai ya kama neman mata. Ɗazu dan in tabbatar na tafi gidan su yarinyar muka yi zage-zage. Kuma ya mata alƙawarin sakin ɗayan mu ya aure ta. Banda haka mata tabbatar min suna fita. Don haka na ce bari in sanar da ku don kowa ya sani. Na kuma faɗa masa ni zai saki idan ya tashi. Domin ba zan zauna ya sa min ciwo ba. Amna ta yi shiru cikin mamaki, sai dai tana ganin kamar a dai ƙara bincike. A gaskiya za ta iya yadda da wani abin, amma banda neman mata, domin sun zauna da Shattima a wata duniya inda ba su da mai kwaɓarsu da sunan karatu. Amma Shattima bai taɓa ko da riƙe hannunta ba sai da ta zama matarsa. Kuma lokacin ta lura sosai bai nemi wasu ba ma. Nafisa ta katse mata da tunani da cewa kin yi shiru maman Jafar. Amna ta ce ina shakka ne, amma dai mutum yana iya canzawa daga yadda ka san shi. Nafisa ta ce ai ki cire shakka. Amna ta ce to yanzu menene abin yi? Nafisa ta ce kowa ta nema wa kanta mafita, ni dai ba zan zauna ba. Amna ta ce ke ta gaban goshi kin faɗi haka bare mu? Allah ya kyauta. Nafisa ta ce ki ji dan Allah maman Jafar, ni ce ta gaban goshi ko Aliya? Ni dai sai an jima. Har lokacin Amna bata gaskata Nafisa ba, sai dai tana fita don tafiya shagon ta Aliya ta tsaida motarta a kusa da gate. Take tambayar ko Nafisa ta faɗa mata zancen mijinsu. Amna ta ce ta ji. Aliya ta ce me kika ga za mu yi? Amna ta ce to ni yanzu ba zan ce komai ba tunda bani da wata shaida da zan riƙe. Haushi ya kama Aliya ta ce to bari ki ji. Ni na yadda domin yanzu ya yi wa Salma duka jiya kuma ya kore ta, kin ga kenan zai auri waccan ɗin. Amna ta kasa ɗauke ido daga kan fuskar Aliya kamar a nan ne za ta gano gaskiya. Aliya ta ce da za ki sako a motar nan ki leƙa falon Salma, na san za ki gasgata zance na, har kayanta ta haɗa. Shatima bayan ya dawo gida da yaran shi a ɗakin shi ya kwantar da yaran suka kwana. Da safe ya shiga shirin tafiya aiki, ta zo ta kwashi yaran don shirya su zuwa makaranta. Kamar yadda suka saba tare suka karya, amma ita bata zauna ba. Ya fita da yaran don kai su makaranta sannan ya wuce nashi gurin aikin. Salma ta warke sarai, sai dai tana ji tana gani aka yi bikin Awwal inna ta ce kar ta ganta matsawar bata koma gidanta ba. Hadiza ta aiko lokacin da Hadizar ta zo karɓar kuɗin hannun Salma da ta ce ta zo ta amsa don hidimomin bikin. Ta ci gaba da zuwa makarantarta daga gidan kaka. A ranar da ta cika kwana 5 da zuwa gidan, kaka ta ce kar ta damu, ta kwantar da hankalinta, ta ga yanzu za su kwashe da Shattima. Ranar Asabar ya iso Kaduna, kwana ɗaya zai yi don baya son matsala. Ya ji daɗin tarbar da ya samu daga Aliya tare da kwantar masa da hankali gami kuma da lallashinsa kan kar ya damu da tuhumar da matansa suke masa. Ya shiga gurin Amna da safe, bai zaci zai samu kallon mutunci ba, amma sai ya ga sun gaisa cikin mutunci kamar yadda suka saba, tare da shi suka fita kai Jafar hadda. Sun dawo ta ce baban Jafar, ina son ka faɗa min gaskiya, ba ka taɓa yi min zancen da ba na gaskiya ba, kuma zan yarda da duk abin da ka faɗa min. Haka kuma idan ma ka aikata laifin zan iya yi maka uzuri sakamakon gaskiyarka da kuma kasancewarka sabo a cikin laifin.
Shatima ya kama hannun Amna ya matse cikin nashi tafin hannun ya ce, na miki alkawarin cewa zan faɗa miki gaskiya akan abin da na sani. Amna ta tsira mashi ido kamar mai son ta gane gaskiyarsa a cikin idanunsa. Ta ce, menene gaskiya game da yarinyar da Nafisa ta kira ni ta ce min kana nema da lalata? Kuma wai kayi alkawarin sakin ɗaya daga cikin mu don ka maye gurbinta. Shatima ya rantsuwa da girman Allah har sau uku sannan ya ce bai san komai game da maganar ba, bai san ina maganar ta fito ba. Amna ta ce, to ni ne Nafisa ta kira ni, Aliya kuma ta sake tabbatar min da maganar har ta faɗa min cewa Salma kake son ka saki dan ka da keta kuma ka kore ta. Shatima ya zaro ido ya ce, Aliya kuma ai ita bata san wannan maganar ba. Amna ta ce gaskiya ta sani dan mun yi maganar da ita. Kan Shatima ya kulle amma zai mata magana. Ya ce, to gaskiya matsala ta da Salma daban ce, ita tuhumar da take min daban ce, bata shafi wata ba. Rashin kunya kuma ta min na da keta. Amna ta ce, to ita Nafisa ina ta ji wannan maganar? Ya kamata ku zauna ta faɗa maka inda ta ji don ka gano bakin zaren. Shatima ya ce gano bakin zaren kuwa shine zai warware wannan ƙullun. Amna ta ce haka ne. Shatima mamaki yake wai Aliya ta san da zancen nan, me yasa take nuna bata sani ba? Me yasa ta kafa ma Amna hujja da Salma? Gaskiya yana son ya san dalilinta. Ya samu Aliyar har cikin kicin ɗinta tana shirya abincin rana ya ce, Aliya, ashe kin san maganar nan kike nuna min baki sani ba samsam. In juwa. Aliyar ta tambaya cikin tsananin faduwar gaba. Ya ce Amna ta faɗa min kin sani, har ma ta faɗa min kin nuna mata ɗakin Salma tare da bata labarin matsalar mu. Sai dai kin danganta matsalar mu da Salma a cikin wannan matsala a ƙoƙarin gamsar da ita cewa na aikata. Aliya ta soma kuka, yanzu ka yarda da abin da aka ce maka na aikata? Ina ce tsakaninmu akwai aminci da idan ka ji abu za ka yadda kuma ka tantance na yi ko ban yi ba. Ta nufi falo, mu je gabanta a yi maganar. Ya riƙo ta, a maganar bata kai haka ba, ina mamaki ne musamman da yake na san Amna ba ta ƙarya. Ba ta da rufa-rufa sak take. Aliya ta ce kenan ka yadda na faɗa. Ta kama kici-kici, mu je kawai. Ya ce amma dai na ce a bar maganar ko? Tunda ke ma taurin kan zaki koya, je kiki same ta. Aliya ta dawo ta ci gaba da aiki tana sharar kwalla, shi ko Shatima wata alama ya dora yana ta auna zancen Amna da Aliya. Sam bai yi niyyar zuwa Zaria ba, haka nan ya kira Alhajin sun gaisa. Ya ba da uzurin da ba zai bashi zuwa Zaria ba. Alhajin ya ce babu komai, yaya batun matarka? Shatima ya ce wai Salma? Alhaji ya ce ita. Shatima ya ce na bari ne Hajiya kaka ta huce sannan in je mu yi magana. Alhaji ya ce to shikenan. Yana hanyar komawa Abuja hajiyarsa ta kira cikin faduwar gaba. Shatima ya daga ta ce tunda ka gujin dan na ce ka saki wannan annobar yarinyar shine sai ka ɗauki gaba da ni. Ya ce Hajiya dan Allah ki yi haƙuri zan kira ki, kwana biyu aiki sun min yawa ne. Ta ce aiki sun maka yawa ko kuwa sharrin matanka? Ina son ka sani kuma matan naka su sani zan sa kafar wando da kowaccensu, ina sanar da duk abin da ke faruwa a gidanka daga can Abuja har Kaduna. Kuma ina son ka zama namiji tsayayye kamar yadda na san ka ba soko ba. Shatima ya ce Hajiya zan kira ki idan na sauka, ba a mota ta nike ba, ta haya na hau. Za mu yi maganar. Tagumin Shatima yana ta mamakin wake kai ma Hajiya sirrin gidan shi. Wata zuciyar ta ce lalle dole ya tsananta bincike. Ko dai Nafisa ce tun da gashi ita ta faɗa ma Amna. Ba shi da hujja don haka ya tsaya akan zai yi bincike. A Abuja Nafisa ta ƙi ba shi haɗin kai su fahimci juna, don haka shi ma ya share ta, zamansu ya koma na rashin daɗi. Sai dai sukan ƙoƙarin kaucewa abin da zai sa yaransu su fahimta. Salma sun gama jarabawa kuma sun yi hutu, duk da hutun nasu na sati 2 ne, amma tana sa ran kafin ƙarewar hutun Shatima ƙila ya zo su warware, ko dai ta koma gidan shi ko kuma ya kawo mata takarda. Tana kwance a falon kaka suna ta chatin da Salma Sadiq ɗan ƙasa. Kullum Salma tana mita da mamakin ashe Shatima mijin Salma ne. Amma shekara nawa suna tare shine ta ɓoye mata. Salma ta ce zuwa yanzu ki haƙura da mitar nan haka. Ta ce ita ma yanzu an kawo gaisuwarta. Salma cikin murna ta ce wa za ki aura? Salma ɗan ƙasa ta ce Lawal ɗin nan dai na gidanmu da nake baki labari yana suna. Salma ta yi murna suka ci gaba da zantukansu. Saƙo ya shigo wayar Salma sai ta ga daga bankin ta ne, don haka ta sauka daga online ta duba. 500,000 ce idan dai ba kuskuren idanunta ba ne. Ta tashi zaune cikin sauri, Safwan El Nasir ne ya turo mata su. Cikin mamaki ta ce ina ya samu account ina kuma kuɗin menene? Sako ta rubuta ta tura mishi cewa lokaci bai yi ba da za mu ji daga juna.
Har yanzu ni matar Shatima ce, don haka zan maido maka kuɗinka. Ko minti 3 bata ƙarasa cikawa da tura saƙon ba sai ga amsa. Ban baki da wata manufa ba, ki ɗauka ko kina gidan Shatima zan iya zuwa har gaban shi in miki kyauta. Sai abu na gaba. Ban so yadda kika zafafa abin har kika bar gidansa ba. Da fatan za ki koma ki jira har shi da kansa ya yi yanda ya ce tun farko. Salma ta tura masa cewa ina ganin wannan ba huruminka ba ne ba, ka jira tukunna, sai dai zan maido maka kuɗinka. Ya turo mata da cewa ni dai baki nai, amma ki shawarci waɗanda kike zaune da su, idan sun ga lallai ki daman da shi. Ba sai kin sanar da ni ba, kawai ki maido min, shi yasa na baki kaɗan don gudun kar ki zarge ni. Salma bata ƙara tura saƙon ba kuma bata da niyyar faɗa ma kowa. Za dai ta bar kuɗin a cikin asusun nata tukunna. Badi'atu kuwa cikinta ya soma ƙwari, zuwa yanzu ta murmure tana ɗan aikinta, amma fa ta gama gano cewa mijin nasu mijinta ce ne. Domin maman Kausar takan zo har sashinta ta faɗa mishi duk abin da ta ga dama cikin gadara da isa. Kuma baya taɓa gani ko faɗin laifinta. Sannan tuni ta gano uwar mijinsu ba ta son ta. Domin ta sha faɗa mata cewa lalle idan tana son zama a wannan gidan sai ta bi maman Kausar, don gidan nata ne. Mahaifinta ya sai musu shi su zauna, sannan ita ce ta zumunci, don mahaifinta wa ne Najiyar cikin su guda. Badi'atu ta gama yin nadama da aurensa, kuma ta danganta halin da take ciki da rashin ɗaukar shawarar iyayenta. Don haka ko da su Anti Momiyo suka zo duba jikinta ba ta yarda ta sanar da su halin da take ciki ba. Kuma ko da suka ga irin gadarar da maman Kausar ɗin take mata sai ta dinga karewa, sai dai ta ci kukanta wanda ya ishe ta. Ta kuma koma ta zauna, hakan ya sa ta rame kuma ta yi baƙi. Sannu sannu lokaci yana ƙara ja, Salma sun koma makaranta, 20,000 Shatima ya tura mata asusunta. Ta sanar da kaka, ta ce ta ciro ta yi buƙatunta, muna nan zai same mu. Duk da kaka tana a'a a'a, sai da Salma ta bata 2,000 don ta ki karɓar biyar. Ta je gida ta ba innarsu 3,000. Koyaushe ta je sai innar ta nuna takaicinta ga zaman Salman a Zaria wanda bata san asalin shi ba. Salma takan ce mata inna ba na ki komawa ba ne, kaka ta ce sai ya zo kuma shi ya ki zuwa. Har alhajin shi sun zo sau biyu wai za su maida ni, kakar ta ce sai ya zo. Shi kuma kowa ya ƙi, shi yasa ni ma ban damu ba. Inna ta ce maƙota har sun soma tambaya ta. Salma ta ce mutane da gulma, ina ruwansu da ni, kuma ba fa a gidanmu nake ba, a gidan danginsa nake. Inna ta ce to ni dai ina ta addu'a Allah ya sa a sasanta. Tuni Shatima ya faɗa kasuwanci duk da Hajiya bata bashi kuɗin gurinta ba sai da yi mata alƙawalin ba zai dawo da Salma ba. Duk da ya san ba har zuciyarsa ya yi maganar ba. Kasuwanci ya soma bunƙasa a cikin 'yan watanni ƙalilan. Haka kuma sun sake shaƙuwa tsakanin Safwan da Shatima. Safwan ɗin ya yi ta baiwa Shatima shawarar zuwa ya bada haƙuri ya dawo da matarsa a duk lokacin da Shatima ya yi masa zancen Salma. Kakarsu Salma ɗan ƙasa ta rasu ranar 3 ta kama Juma'a, don haka Salma ta sanar da kaka, kaka ta ce ta je ta kwana ɗaya. Can ko ta kwana. Ranar Asabar Salma suka rako ta titi don ta hau mota. Ta sha mamaki da ta ji zuciyarta tana ta ayyana mata Shatima zai zo. Kuma tamkar an ce ta ɗago ta ga motar shi. Kai tsaye gabansu ya tsaya. Aliya da ɗanta suna zaune a gefensa. Salma ta ƙure shi da ido duk da faɗuwar da gabanta ke yi kamar ta ruga da gudu. Shi ma itan yake kallo. Fuskar shi ɗaure, su Salma suka soma gaida shi, sannunku kaɗai ya ce ya kau da kanshi. Salma ta dubi Salma, mu ɗan matsa can ko? Shatima ya katse mata magana da ta shiga mota mu je. Ta ɗauke kai gefe. Ga mamakin ta sai ta ga ya fito ya nufo ta. Ta lumshe ido ta saka ran cewa zai tsinka mata mari ne. Sai kawai ta ji ya kama hannunta ya buɗe motar ya tura ta ciki. Ya dubi su ɗan ƙasa ya ce ku je gida abinku. Ya figi mota, Salma tana zaune tana tura baki. Sai da ya figi motar sannan ya ce ina miki magana kin yi banza, daga ina kike? Gaisuwa na je, da izinin wa? Ta kau da kai zuwa titi, kaka mana. Ya ce kaka ke aurenki? Ta shiru. Ya ce kina ganin zaman da kike gidan kaka shine ya fi miki ko? Ta ce i. Bai zaci amsar ba. Har ya taka birki babu shiri sai da suka yi gaba dukansu. Aliya ta ce mu dai kada ka zubar da mu. Bai bi ta kanta ba ya ce Salma kina nufin kin fi son zama da kaka akan zama da ni?
Aliya ta sake faɗin, "Dan Allah ka kai mu gida." Ya dube ta, "Dan Allah ki tsaya min, ina zuwa." Ya dubi Salma. Ta ce, "Dole zan fi son zama da kaka domin ita tana suna." Ya ce, "Ni kuma bana son ki." Salma ta ce, "Ai na san baka suna tuntuni." Ya tausasa murya, "Salma, ina son ki. Wa ya faɗa miki bana son ki?" Salma ta ɗago ta dube shi, ta ji kalma har tsakiyar kanta, ta lumshe ido. Yanzu ka fara sauke ni in shiga mota, za mu yi maganar nan gaba kaɗan." Ya ce, "Mu tafi gida sai mu je da ki. Mu ba kaka haƙuri." A ranta ta ce, "Tab, idan ko ne hakan na ba da kaka." Ta dube shi, "Ka bari mu bi a hankali." Ya tada mota ya nufi garejin kawo da ita. Shi da kan shi ya sauka ya je ya samar mata mota, saura mutum biyu ake jira, ya biya kuɗin duka ya ce ta fito. Kafin ya dawo daga gurin masu mota, Aliya wadda takaici ya ishe ta sai tsaki take. Salma ta ce, "Gara ma da ya faɗa a gaban masu min gori. Ni ko ba son shi nike ba. Ya gama rawar kan ya bani takarda ta." Aliya ta ce, "Kar da yake min rashin kunya." Salma ta yar dariya ta maimaita abin da ya faɗa wa Aliya. "Don Allah ki tsaya min, ina zuwa." Aliya za ta yi magana ta ga Shattima ya nufo su. Salma ta dube shi, idan har ya sa ƙananan kaya suna matuƙar yi mishi kyau. Ta ce, "Idan ka iso ka buɗe min ƙofa." Tamkar ya ji yana zuwa ya buɗe mata. "Fito ku tafi." Ta dubi gurin Aliya, "Sai an jima." Aliya ce mata banza. Shatima ya dubi Aliya, "Tana miki sallama." Aliya ta ce, "To sai an jima, ban ji ba." Ya sake raka ta har gurin motar, sai da ta shiga ya ce, "Za mu yi waya an jima." Ta dube shi cikin idanu ta ce, "Okay to." Ya murmushi ya juya, ta bi shi da kallo har ya shiga motar, ya tada ya dube ta tare da ɗaga mata hannu, ita ma ta ɗaga mishi don tura wa Aliya haushi. Suna tafiya a titi tana ta murmushi ita kaɗai, bata san dalili ba, yau sai ta ji zuciyarta ta fes, ko dan Shattima ya furta mata kalmar su kuma a gaban Aliya. Gaskiya yau Shattima ya burge ta. Aliya kuwa da suka isa gida ƙosawa ta Shattima ya fita don ta kira Hajiya. Tana kiran Hajiyar ta ɗaga, suka gaisa, ta ce, "Dama kiran ki ne kawai mu gaisa. Shattima ya zo wannan satin?" Hajiya ta tambaya. Aliya ta ce, "Ya zo yanzu nan ma muka dawo daga kai Salma gareji tare da shi." Hajiya ta ce, "Salma kuma gidan ta koma?" Aliya ta ce, "A'a, mun fa dawo duba abokin aikin shi ne daga asibiti, sai kawai muka tsince ta ita da wasu ƙawayenta. Shi kenan ya hau rawar jiki yana ta lallashin ta wai ta dawo. Da yake ta samu dama har ni ta danƙara ma magana saboda ta ga yayi min tsawa." Hajiya ta ce, "Lalle ki ce ni aikin banza ma nake kenan, zirma ne yake yi da ya ce zai sake ta." Aliya ta ce, "Addu'a kawai yake buƙata, dan na jima ban gan shi cikin irin wannan walwalar ta yau ba." Hajiya ta ce, "Na gode, zan kira shi yanzu." Aliya ta ce, "Hajiya, kar ki kira shi, ki dai masa addu'a, zai ce ni na faɗa miki. Dama ran na yake ce min wai bai san wa yake kai sirrin shi gurin Hajiya ba." Hajiya ta ce, "Sai na masa magana tunda ba ubana bane shi." Kafin Aliya ta yi magana har Hajiya ta katsa wayar. Aliya ta tsure kar dai Hajiya ta faɗa masa. Salma kuwa sai ta kasance cikin jiran kiran Shattima, har ta yi kamar ta kira shi sai kuma ta fasa. Ta yi shirin kwanciya zuwa lokacin ta cire rai da cewa zai kira ta, idanunta suna lamshe tamkar mai bacci. Maryama da ke kwance kusa da ita tuni ta yi bacci, gunjin wayarta ta ji don ta cire mata ƙara tuntuni, saboda idan kaka ta ji ƙarar waya sai ta tambaye ta wake kira. Wani lokacin ma har sai ta nemi jin dalili. Ta ɗauki wayar ta sauka zuwa falo bayan ta bi kaka da kallo wadda ke lulluɓe akan katifa, sai da ta kwanta kan kujera sannan ta ɗaga. Ya ce, "Na yi tunanin ma ba za a ɗaga ba." Ta ce, "Saboda me?" Ya ce, "Ana fushi da ni." "Ina wuni?" "Lafiya ba lau ba. Me ya faru?" "Rashin kimana." Ta ce, "Yaya kenan?" "Rashi na me zai hana? Ni dama ba wai ana suna ba ne." Ya ce, "Salma, ki daina wannan maganar." Ta ce, "Aiko ba zan iya daina ta ba. Ko in ce ba za ta gogu a raina ba, domin ban san iyakacin mutanen da ka ce mawa ba ka suna." Ya ce, "Wai yaushe na faɗa?" Ta ce, "Ka tuna, ka faɗa gaban su Hajiya da kishiyoyina, sannan kuma ka faɗa ma Aliya. Sannan akwai wasu 'yan uwanka da kai maganar da su." Ya ce, "Ban yi maganar da Aliya ba, na san na faɗa gaban su Alhaji, gaskiya lokacin ban fahimci cewa ina son ki ba. To amma ki faɗa min ke inda kika ji bana son ki har kika fusata kike son rabuwa da ni." Ta ce, "Ba zan taɓa faɗin inda na ji ɗayan ba, amma ko a ranar Anti Aliya ta goranta min zancen so da haihuwa. Bata san ni ba su bane a gabana ba." Shatima ya shiru, Aliya tana canza hali yanzu kenan.
Jin yayi shiru ta ce, na san ba za ka yarda da abin da na faɗa maka ba, sai dai lokaci na zuwa wanda za ka sha mamaki. Ya ce, mu bar zancen kawai, ni dai na san ban da gaban su Hajiya ɗin nan, to sai dai Safwan. Wata rana da muka yi maganar da shi. Salma ta ce, au har shi ka faɗa masa baka suna kenan? Ya ce, yanzu fa zan yi iya faɗa ma duk wanda na faɗa mawa bana son ki da cewa yanzu ina son ki. Salma ta ɗan yi dim, na kasa yadda. Ya ce, kin kasa yadda cewa ina son ki? Salma ta ce. Ya ce, to me kike son in yi da zai sa ki yadda cewa ina son ki? Salma ta ce, abu uku za ka yi. Ya ce, faɗa min su. Ta ce, da ɗaiɗai da ɗaiɗai za ka yi. Yanzu dai ka fara sanar da duk wanda ka san cewa ka faɗi mashi baka sona cewa kana sona, shine mataki na farko. Ya ce, Hajiya tana son gani na gobe. Zan zo Zaria, ki fito mu haɗu. Salma ta ce, Hajiya kaka ba za ta bari ba. In ce mata na je gurin wa? Ya ce, gurin inna. Ta ce, kada ka koya min haka. Idan na kuma kai ma wata rana idan na maka fa. Ka zo dai idan ka matsu. Ya ce, za mu yi waya. Shi kenan, sai da safe. Ya ce, za ki mafarki na? Salma ta murmushi, ban sani ba ko zan yi. Hajiya bata zauna ba saboda gadon Alhaji yana gidan. Ta yi ta aiki a kicin don son Alhajin ya fita. Sai aka yi rashin sa'a Alhajin ya ƙi fita, kuma da ya tashi fita sai ya ce Shattima ya kai shi gidan Alhaji na Dabo. Ya samu Hajiya a kicin ya ce, zan tafi ne daga can in sauke Alhaji. Gashi baki ce komai ba. Ta ce, ma yi waya. Ko ka zo sati mai zuwa don maganar bana son yinta a gaban shi. Shatima ya ce, wai menene Hajiya dan Allah? Ta ce, tunda yau zaka koma Abuja, idan ka isa ma yi waya da dare. Ya ce, Allah ya kai mu daren, ina son in bi in gaida Hajiya kaka. Ta ce, na haramta maka zuwa har sai Salma ta bar gidan, saboda ita na ƙunshi baƙin ciki kala-kala. Shatima ya ce, baƙin cikin mai Hajiya? Ta ce, ban taɓa faɗa maka ba, baka ji ba sai a dalilinta. Ko wannan kaɗai ƙalubale ne, ina tsoron nan gaba ma sai ka guje ni a kanta. Shatima ya ce, Hajiya ki kwantar da hankalinki, ki ta addu'a kawai. Ta ce, ina alƙawalin da kai min na sakinta? Alhaji ya ƙwala masa kira, babana fito mu je mana. Ka ce yau za ka Abuja kuma ba a jirgi ba. Ya ce, Hajiya za mu yi wayar. Ya fice cikin sauri. Alhaji ya ce, ungu miƙa mata wannan kuɗin da ka bamu ta yi cefane. Hajiya ta ce, ka bar shi. Alhaji ya ce, kuna faɗa ne da uban nawa? Bata tanka ba. Alhaji ya ce, mu je. Suna fita Alhaji ya ce, ka yi haƙuri fa babana, na rasa abin da ke damun mamanku. Ta damu akan maganar yarinyar nan. Yanzu ina maganar ta tsaya tun da kaka ta ce lalle in cire bakina a maganar. Ta ce babu dama ya ce Hajiya ta gindaya mishi kalma akan zuwa gidan. Sai ya ce, kaga ta dage sai na sake ta, kuma ni ina son matata. Alhaji ya yar dariya, ka fara son ta kenan. To kaka ta yi namijin ƙoƙari da ta sa muka san haka. Da bata riƙe ta ba, ƙila da kai ma baka san ko kana son ta ba ko? Shatima ya shafa kansa, ya san Alhaji yana tsokanar shi ne. Ya ce, ni dai da za ku sa baki matata ta koma gida. Alhaji ya ce, babu ruwana, amma zan baka shawara, ka je ka ce mata kana son matarka, iyaka ta maka faɗa ta baka matarka, amma ka ƙi zuwa kai.
Shatima dai shiru don rigima zai haɗa iyayen shi idan har ya ji cewa Hajiya ta hana. Salma ta kasance cikin tunanin hirarsu da Shatima. Haka kuma sai ta samu kanta cikin yawan murmushi. Maryama har sai da ta tambaye ta, Anti Salma kina ta murmushi yau? Salma ta ce, ina tunawa ne za mu je Katsina, an ce Anti Badiyatu tana da ciki. Ta faɗi hakan ne don ta ga kaka tana kallon su. Maryama ta yi dariya, tun kafin ta haihu za ku je? Salma ta ce, ai dan makaranta ne, da na tambayi kaka na je. Kaka ta ce, Allah dai ya raba ta lafiya. Cikin yana ta bata wahala, aiki ina ga har maganin haihuwa za a nema miki, shekaru nawa shiru? Innaki ma ta iya shiririta. Shi ko namiji ne, ina ruwansa, bare ya ga ya samu 'ya'ya daga sauran matan shi. Ai ko haka ma ya yi miki wulakanci, kin san wasu mazan sai su ga kamar idan mace bata haihu da su ba, ba zama za ta yi ba. Salma dai ta shiru. Kaka ta ce, lalle idan kin fita ki ce ina neman innarki. Shatima ya shiga supermarket don siyan kayan masarufi. A gurin biyan kuɗi yarinyar ta ce, sannu baban Ashraf. Ya dube ta, yau wasanninki. Ya ci gaba da bada kuɗin da ya ƙirga, yana saka kayan a kujerar baya, yana buɗe mazaunin shi yana shiga. Ita ma ta buɗe ɗayan ɓangaren. Yana zama ita ma ta zauna. Ya dube ta, yaya lafiya, daga ina? Ta kafe shi da idanun, taimako na za ka yi, layin mu ɗaya.
Sai ka bar ni ina jiran abin hawa. Ya ce, me zai hana tun da ba ni na kawo ki ba, ko na ce ki zo? Ta gyara zama tare da kau da kai. Masu kamun kai irin ka suna burge ni sosai. Taimaka ka kai ni. Ya figi mota ba tare da tsayawa ba ta amsa ba, duk da ta yi ta ɗan jeho maganganu san bai tanka ba domin yana tuno zantukan Nafisa na zargin shi da take. Matsawar ta gan shi za ta ce lalle halinsa ne, shi yasa kafin ya shiga kwanan layinsu ya ce, to sauka nan. Ta ce, haba, ina laifin inda muka tsaya ran nan. Kiran Salma ya shigo wayarsa, kafin ya magana sai ya kalli fuskar wayar. Ganin kiran Salma ya ɗauka cikin sauri tare da faɗin, masoyiyata. Salma ta ɗan yi tsam don tana cikin makaranta ne. Ta ji tana son jin muryarsa, ta ce, yaya, dama na ce ne ina son zuwa Katsina, zan duba jikin Anti Badi'atu. Ya ce, a ki bari sai idan na zo Juma'a sai mu je Asabar mu kwana a can. Ta ce, a gidanta za mu kwana da kai? Ta tambaya cikin mamaki. Ya ce, a hotel za mu je mana. Ta ce, tab, ina tsoron kaka, sannan kuma har yanzu bani da tabbas akan cewa kana sona ko a'a. Ya ce, ya kike maganar nan? Allah ina son ki Salma, kullum cikin tunaninki nake. Ta ce, ni dai na ce sai in ka faɗa ma waɗanda ka faɗa ma cewa baka suna. Ya ce, ai na fara, don wallahi na faɗa ma Alhaji. Salma ta saki yar dariya sannan ta ce, yanda ka faɗa a cikin mutane haka nake son ka sake tara suka faɗa musu. Ya sake kwantar da murya, haba Salma, ta ya zan fara tara waɗannan mutanen? Cikin shagwaba ta ce, ni ban sani ba, amma idan baka yi haka ba, ba zan bi ka zuwa Katsina ba. Ya ce, amma za ki yarda da son da nake miki? Ta ce, a ba zan yarda ba. Ya ce, to shi kenan, zan ga yadda zan yi hakan, kuma za mu yi magana da daddare. Ta ce, a'a, sai an jima. Jira ki ji Salma. Ta ce, kati na zai ƙare kuma bana cikin waɗanda kake saka ma kati da sati. Ya ce, na gode Allah da gori, ni Jafar zan sa miki anjima. Zinatu wadda ke zaune tana sauraron shi ta ce, baban Ashraf, ka manta da ni ne wai? Cikin sauri ya dube ta, har ga Allah ya manta da wata a kusa da shi. Ya ce, ke fita mana, zaman me kike a nan? Cikin sauri ta ce, au haka ma zaka ce? Ta yi maganar cikin ɗaga murya ko don Salma ta ji, fahimtar hakan ya sa ya yi saurin katsa layin na Salma ya buɗe ƙofar, fita na ce da Allah. Zinatu ta fita tana faɗa, amma ba a taɓa yi min abin da kai min ba. Ya fusgi motar sai cikin layinsu. Salma bata zargi komai ba game da muryar da ta ji da suna wayar. Zaranta Nafisa ce, don haka ta taɓa baki tare da faɗin kamar mai tsoronta. Wasa-wasa haka lokaci ya ta tafiya, lamurra suna canza har cikin Badi'at ya kai wata 7. Tun daga lokacin Badi'at ta soma nacin za ta koma gida ta haihu a can. Abin da ke ba ta haushi, sai dinga nuna mata za su yi shawara da matarsa. Ta kuma sha tambayar akan cewa matar ce ta auro ta koshi. A duk lokacin da ta yi wannan tambayar sai sun yi rigima, sam auren ya fice a zuciyarta. Wannan ya sa kullum take cikin kuka da baƙin ciki. Salma kaɗai ta san cewa tana cikin matsala don suna chatting. Idan ta faɗa ma Salma ne, takan ɗan ji daɗi a zuciyarta, sannan Salma tana lallashinta da cewa ibada ce take yi, ta ta haƙuri. Amma ta ba ta shawara da cewa idan ta haihu ta zo wanka ta sanar da halin da take ciki don a nema mata 'yanci. Sai dai shi Shatima idan ya kira Salma za su yi magana, amma yayi yayi ta fito su haɗu taƙi, domin shi ma ya ƙi zuwa ya samu kaka. Kaka ta fusata matuƙa don tana ganin raini mai tsanani ya shiga tsakaninta da Shatima, kuma tana ganin laifin mahaifiyarsa ce domin ita ma ta ɗauke ƙafarta daga gidan. Amma tana nan tana zaman jiransu. Nafisa tana shirya su Ashraf zuwa Islamiyya sai ta ji saƙo ya shigo wayarta, tana duba ta ga maman Nana, gabanta ya faɗi. Ta sani idan ta ga saƙon maman Nana to zancen mijinta ne, da sauri ta karanta gajeren saƙo, yanzu na ga mijinki ya sauke Zinatu a bakin layi. Da alama siyayya suka yi don na ganta da ledoji kuma shi ma yanzu zai shigo. Nafisa ta miƙe cikin tashin hankali sai ta ji shigowar Shatima, tabbas babu ƙarya domin da leda ya shigo. Daga irin kallon da ta yi masa ya san akwai sabuwar matsala, domin ko da suke takun saƙa tana masa sannu da zuwa. Kuma takan gaishe shi. Ya miƙa mata ledar hannunsa ta ƙi amsa, ta juya ciki. Shatima ya ɗauki yaran ya kai su Islamiyya, yana dawowa inda ya bar kayan a nan ya same su, ya ɗauka cikin ɓacin rai ya shiga. Kin ce kina buƙatar abubuwa, na siyo na kawo, sai ki watsar min a nan gurin? Ta ce, ka kai ma wadda kuka je tare ta haɗa gaba ɗaya, tun da kai ka yadda ka zubar min da mutunci a layi. Ya shiru yana nazari sannan ya ce, sai yanzu na fahimci ma akan wannan yarinya kike ta wannan haukan. Ta Ta ce, "Au, hauka ne ma, ai dama na san ka santa kake min alaye, duk motsin ku ina sani, kuma na gaji zan faɗa ma Hajiya, ƙila idan ta faɗa maka za ka ji." Ya sani Nafisa za ta aikata idan ko ta faɗa, bai sanya zai yi ba don wanke kanshi. Da haka ya shiga raba idon inda zai ga wayarta. Saman kujera ya hango ta, sannan ya je ya ɗauka da sauri ya nufi fita. Ta ce, "Ni ka bani wayata." Bai ko kula ta ba ya tafiyarsa. Da mota ya fita ya shiga layin yana duba ko zai ga Zinatin. Layin babu kowa sai wasu matasa biyu zaune a ƙofar gidansu. Ya san 'yan layin ne don suna sallah da ɗaya a masallacin layin nan. Ya same su suka gaisa, ya ce, "Ina ne gidansu wata yarinya fara haka mara kamun kai?" Kafin Shatima ya rufe baki ɗayan ya ce, "Zinatu." Shatima cikin gamsuwa ya ce, "Ita ce, don Allah ina ne gidansu?" Daga nan suka kwatanta masa gidan, ya kama hanya babu mai gadi. Don haka ya yi ta buga gidan, cikin sa'a ita ce ta nufo ƙofa tana faɗin, "Wane ne? Don Allah kar a karya mana gate." Tana buɗewa ta ga Shatima. Ba za ta iya fassara abin da ke tattare da zuwansa ba, don fuskarsa kamar yadda ta saba ganinsa. Ta turo ɗan kwalin kanta gaba tare da faɗin, "Na sani sai ka zo har gida." Ya ce, "Bismillah, zo mu je." Ta kalli jikinta, "Ban minti 1.5 in ɗauko mayafi na." Bai ce komai ba ya juya mota. Har da turare ta ƙara, ya ɗauke ta a mota tana ta kauɗi. Cikin mamaki ta ga ya karya kwanar shiga gidansa. Har za ta yi magana sai kuma ta yi tunanin ko matarsa ce ta fita shi ne ya ɗauko ta. Ya aje motar ya fito, sannan ya ce mata, "Fito." Ta bi shi suka nufi falon, ta shiga ta samu guri ta zauna ta ɗora ƙafar ta ɗaya akan ɗaya. Shatima ya nufi ciki, Nafisa tana zaune bakin gado ta zabga tagumi, duk abin duniya ya ishe ta. Ya shigo ya dube ta, "Taso mu je." Ta miƙe ta bi shi babu musu, tana ganin Zinatu ta zaro ido cikin tashin hankali, "Me wannan ta zo gidana, me ya kawo ta?" Shatima ya ce, "Ke kina da damuwa, ki tsaya ki ji abin da ya sa na kawo ta." Ya ja ƙofar falon ya kulle, ya zara makullin ya dawo ya dubi Zinatu. "Ki faɗa mata alaƙar da ke tsakanina da ke." Shatima ya maganar cikin ɗaga murya. Zinatu ta tsorata ta dubi Nafisa, sai kuma ta dake ta ce, "Soyayya." Ya nufi kanta tamkar zai rufe ta da duka ya ce, "Da wa kike soyayya? Na taɓa cewa ina son ki?" Ta ƙanƙame guri ɗaya tare da faɗin, "Ni ke son ka." Ya ce, "To wallahi ko ki faɗi yadda aka yi kika shiga motata ko kuma in sa ɓatar da ke daga nan. Idan ne waya aka zo aka ɗauke ki, kin tafi kenan." Nan take Zinatu ta soma rawar jiki tare da roƙon Shattima kan yayi haƙuri, sannan ya ce sai ta faɗi gaskiya. Nan ta shiga rero zantuka tana mai da yadda aka yi har zuwan Nafisa gidansu. Shatima cikin mamaki da takaici ya dubi Nafisa ya ce, "Aikin bani mamaki da har kika kasa shaidar halina, zuciyarki ta yadda zan iya neman kamar mace irin wannan da kowane ƙazami ke zuwa gurinta." Ya jefi Nafisa da makullin, "Buɗe mata ƙofar ta fita." Ya nufi ciki rai a ɓace. Zinatu ta miƙe cikin sauri ta share zufa. Nafisa ta buɗe ƙofar tana faɗin, "Fita banza masharranciya." Sai da ta tabbatar ta fita sannan ta ce, "Oho dai, ko ba komai na gara kanku, kuma kin ci sa'a da idan ne muku wani ƙullin ƙaryar baki isa ki kwance shi ba." Nafisa ta samu Shattima tana ta bashi haƙuri, ya ce, "Na san ajin da na aje ki daga yau kawai, tunda baki bincike ba kika yanke hukunci." Ya ciro wayarta ya miƙa mata tare da faɗin, "Kina iya kiran Hajiyar yanzu ki sanar da ita, sannan na gode ma Allah da ya haska min wasu abubuwa sakamakon wannan ƙazafin." Nafisa ta yi ta ƙoƙarin fassara zancen nashi amma sai ta kasa. Amina ta kalli maman Afra sannan ta kalli kofin hannunta, "Me kike nufi da wannan?" Ta ce, "Ki amsa ki sha domin na gaji da ƙorafin da kike kamun, bani da isassun kalaman da zan baki shawara akan matsalolinki." Ta kalla ta ɓata rai, "Gaskiya maman Afra ba zan iya shan wannan ba, zan yi amai." Ta ce, "Idan kin sa a ranki cewa za ki yi ba." Ta kama hannunta ta ɗora mata kofin tare da faɗin, "Zan ƙara haɗa miki wani kala yanzu, sannan ki sha da niyyar biyan buƙata." Amna tana ɓata rai tana ansa tana shanyewa. Ta shanye garin daka sannan ta kuma shanye gumbar da ta bata. Ta sha zuma, ta sha tsimi har sai da ta ga ta kusa aman da gaske sannan ta batta. Ta bata wasu na matsi ta ce, "Kayan nan ba su da wata illa, masu kyau ne, kuma za ki dawo ina nan. Yaushe mijinku zai dawo?" Ta ce, "Yau ne, amma ɗakin Aliya yake sauka. Sai ya tafi a ɗakina." Ta ce, "Wai har yanzu yarinyar nan bata dawo ba?" Amina ta ce, "Bata dawo ba, kuma wani abin al'ajabi baban Jafar ya ƙi faɗa min dalili. Ko da sau biyu na taɓa tambayarsa sai ya bani amsa iri ɗaya, bai ba matsala ta bace." Maman Afra ta sa dariya tare da faɗin, "Ni kuma ya burge ni domin ke ma ba zai faɗa ma wani sirrin ki ba." Amina ta ce, "Ai kuma hakan yake, baban Jafar ba zai taɓa yin zancen wata ba da sunan wasa.
Kuma yana son haɗa kan yaran shi. Idan dai yana ɗakina baya karanta ma Jafar ƙananan labaran da nake karanta masa, sai dai ya bashi labarin 'yan uwansa su Ashraf. Ya kawo abubuwan da ya san Jafar na so ya ce in ji su. Kullum yana damun baban wai ya kai shi gurinsu. Kayan wasan shi haka zai ba da wai a kai ma ƙannen shi. Maman Afra ta ce gaskiya salon shi yayi sosai, ki taimaka akan hakan. Idan yara suka samu kyakkyawar tarbiyya tun da farko suna tashi da haɗin kai, amma wani lokaci iyaye mata ke kashe wannan dangantakai. Wata sai ta ja 'ya'yanta ɗaki ta cusa musu mummunar aƙida tana rushe ginin da uban yake yi. Amna ta ce haka ne, amma ni bani da wannan ra'ayin, ina son yara su tashi da haɗin kai. Mamaki Amna ce a ranar da Shattima ya kwana a ɗakinta, ta kira Maman Afra ta kasa magana sai dariya. Maman Afra ta ce adana sirrinki, na san dama za a yi haka. Wancan na baki ɗanɗana ne, yanzu idan kina so sai ki shirya kuɗinki in saki a kan layi. Amna ta ce zan shigo. Yau da gobe asaran mai rai, cikin Badi'atu wata 9. Da kuka ta kira Hajiya wai a zuwa ɗauke ta, idan ba haka ba za ta mutu. Hajiya ta tsorata sosai don bata san cewa Badi'atu tana cikin matsala ba. Anti Momiyo ce suka je sun samu Badi'atu ta rame, ta yi baki. Nan ta soma karanto matsalolin da take fuskanta, ta ce har zuwa yanzu ba a sai ko wando na jariri ba, wai matar shi ta ce ba yanzu ba. Kuma kowane lokaci za ta iya haihuwa. Abin da ya ba su mamaki, ko da mijin ya dawo suka yi masa zancen tafiya, wai sai sun yi shawara da matar shi. Washe gari da kanta maman Kausar ta shigo har gurinsu suka gaisa, ta ce musu gaskiya babu maganar tafiyar Badi'atu domin mu ba ma wannan al'adar. Anti Mamiyo ta ce to fa ai mu shi muka yi wa magana baki ba. Ta ce to ai shawara muka yi da shi da mahaifiyarsa. Amma tun da kun ce hakan bari kwa ji daga bakinsa ko kuma na mahaifiyar tasa. Baba Ladi yar uwarsu da suka zo tare ta ce ai mu ba ruwanmu da wata mahaifiyarsa. Maman Kausar ta fita, Anti Mamiyo ta ce ai kawai Baba Ladi mu tashi mu haɗa kayan yarinyar nan mu nuna musu babu fashi. Kalli don Allah yadda Badi'atu ta koma. Baba Ladi ta ce kafin haka jira mijin ya zo mu ji ta bakin shi. Shatima yana tsugunne yana gaida Hajiya. Nufin shi da sun gaisa ya wuce ɗakin alhajinsa don duba jikin alhajin. Haka kuma baya son jin komai daga bakin Hajiyar don kullum zance ɗaya ne ya saki Salma. Shi kuma wata irin ƙauna da son Salma yake ji wanda ba zai iya fassara ta ba. Amma sai Hajiyar ta ce zauna ina da magana da kai ka sani. Ya ce Hajiya aikin faɗa min maganar Salma ce. Hajiya ta ce ni fa babu ɗaga ƙafa sam sam ba za ka bar garin nan ba sai ka sake ta. Shatima ya ce kin san Hajiya ban isa in kai takardar gaban Hajiya kaka ba. Ta ce shi yasa kwanan baya ka ɗauki Salmar a mota har da wulaƙanta Aliya a gabanta. Shatima ya ce in jiwa. Ta ce bari ka ji duk abin da ke faruwa a gidanka na sani. Wato ga 'yar iska ina nan ina haƙi don ka sake ta, ashe kai kana can kana lallaɓa ta kana kiranta a waya. Sannan har ka ganta babu izininka ta fita yawanta, amma ka ɗauke ta har kana ma matarka mai haihuwa tsaba. To ka dawo min da kuɗaɗe na, don na san ita za ka sakar mawa ta cinye su, bari ma ka ji. Kiran wayar da aka yi ta Hajiya ita ce ta sa ta faɗin, je ka dubo shi ka zo, yau sai an yi ta an gama. Idan ma kakar za ta riƙe ta ne bayan ka sake ta sai ta ci gaba da riƙe ta. Ai da ma kai tuni ka faɗi ba ka santa, wannan faman ma da nake da kai da aikin asiri ne na kuma sani. Shi dai ficewa ya cikin sauri ya shiga gurin alhajinsa. Alhaji yana kishin gida yana duba jarida. Shatima ya ce Alhaji ba an ce ka samu hutu ba ne? Ya ce ubana ai ga na a kwance ban fita ba. Ya ce amma ka ɗauki jarida kana dubawa. Ya ce to idan ban fita ba kuma ba zan duba halin da duniya take ciki ba, babana nan ma sai zuciyar mutum ta buga. Shatima ya dariya sannan ya zauna tare da faɗin ai ƙwaƙwalwarka ake buƙatar ta huta. Alhaji ya ce bar su duk wannan ba za ta hana mai rai mutuwa ba, sai dai idan lokacin sa bai yi ba. Shatima ya ce haka ne, Allah ya ba mu sa'a. Ya rasu ne yana gaida alhajin, bayan ya amsa ya ce ni fa sai na ji kamar muryarka. Amma da na ga tun jiya zuciyata take min gizo ina jin muryarka sai na tsammaci yau ma haka ne. Shatima ya ce ai jikka kawai na aje a gidana na nufo in ga jikin. Hajiya ta shigo hankali tashe tana faɗin wallahi su taho min da 'yata gida, aiko ba za ta saɓu ba.
Gashi dai mun koro a cikin shirin amma lokacin da aka ɗibar mana ya kawo jiki.
Yanzu a madadin Naziru Suleiman Imam Bakuri da ke hidimar tace shirin. Taku har kullum mai son ganin farin cikin ku, Rabi'at Kabarinka ke maku fatan alkhairi.